Ƙauyawa ya mai da mata da yawa zawarawa. Ƙauyawa ya illatar da 'ya'yayenku da yawa. Ƙauyawa yana ba wa mayun maza, ko in ce shaiɗanun maza, dama a wajen kowace mace. Bari ku ji shigar da ake yi a wajen ƙauyawa. Shiga ce wacce take fito da surorin 'ya'yanku a bayyane, wacce in mayun maza suka gani suka ƙwallafa ran cewar sai sun yi lalata ko sun lalata rayuwar 'ya'yanku suke amfani da shi. Bari in gaya muku su waye mayun maza. Mayun maza su ne shaiɗanun maza. Duk ilimin 'yarku, duk kamulancinta, duk kuma kamun kanta, wallahi in dai aka ce muku wannan shaiɗanin namiji ne, in dai har 'yarku za ta ba shi lokacin da zai magana da ita na minti 1, minti 2, to ba mamaki sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai su waye silar fara wannan fatin na ƙauyawa? Sai ku ce min matan fim. A ina 'ya'yayanku suka fara ganin wannan shigar ta ƙauyawa? A wajen matan fim. To muddin mata 'yan fim na ci gaba da shigar banza, to 'ya'yayanku za su ci gaba da shigar banza. Shi yasa duk inda ya dawo matsalar dai daga fim ɗin Hausa ne. 'Yan fim ɗin Hausa su ne silar lalacewar 'ya'yayenmu. Don haka wannan abun da aka yi daidai ne, amma su kansu ƙungiyar fina-finan ya kamata ku san irin shigar da mata wanda suke acting fim ya kamata su ringa yi a cikin fim. Domin har ga Allah shigar da suke yi tana ba da gudumawa 100% wajen 'ya'yayen al'umma. Allah ya sa mu dace.